Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jami'an sojin ƙasar umarni domin kawo ƙarshen mayaƙan Boko Haram da kuma 'yan bindiga a Najeriya. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce masu jam'iyyar haɗaka suna yi ne domin cikinsu ba don Najeriya ba. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya sake ayyana aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Yayin da gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya musanta raɗe-raɗi da ake yaɗawa cewar zai koma jam'iyyar ADC. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi 11 ga watan Almuharram shekara ta 1446 wato da 47 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 6 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jami'an soji umarni domin kawo ƙarshen mayaƙan Boko Haram, 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da sauran ayyukan ta'addanci na ƙungiyoyi tare da tabbatar da dawo da zaman lafiya wato a ƙasar cikin ƙanƙanin lokaci. Tinubu ya bayar da umarnin ne yayin buɗe taron murnar shekara 100 wato murnar jami'an soji da aka yi a Kaduna. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kuma alƙawartawa jami'an sojin wajen kawo musu kayayyakin aiki na zamani da kuma kula da walwalarsu. Shugaban, wanda mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya wakilta, ya kuma tabbatar da cewar gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ci gaba da ba su kulawa wajen ganin sun ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya. A jawabinsa Kashim Shettima ya ce wato ya a jawabinsa Kashim Shettima ya buƙaci jami'an sojin da su ci gaba da aiki da ƙwarewa da kuma wato kulawa wajen dokoki na kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dokokin da wato dokokin hukumar sojin. Sannan ya yaba wa jami'an sojin bisa yadda suke aiki wajen ganin sun daƙile ayyukan ta'addanci, musamman 'yan ta'adda masu garkuwa da sauran ayyukan ta'addanci, tare da ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a Najeriya. A cewarsa, 'yan ta'adda sun shafe tsawon lokaci suna ta'addanci a yankin arewa maso yamma, sai dai wato da kuma yankin arewa maso gabas, waɗanda masu iƙirarin jihadi suka daɗe suna cin karensu babu babbaka. Sai dai jami'an sun yi ƙoƙari wajen kawo ƙarshen matsalar a yankunan. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce masu jam'iyyar haɗaka sun tattara ne domin maganin wato domin cikinsu ba don 'yan Najeriya ba. Ministan ya bayyana yau Lahadi, wanda ya bayyana cewar sabuwar jam'iyyar ADC da 'yan siyasa suka yi haɗaka a cikinta sun gina ta ne domin buƙatar kansu, amma suka fake da cewar sun yi ne domin ceto 'yan Najeriya. Da yake jawabi a wajen taron, Wike ya ce mafi yawa daga cikin waɗanda suke cikin jam'iyyar sun shiga ne saboda gazawarsu wajen shugabanci, wanda hakan ya sa wato wanda hakan ya sa al'umma suka gane su, musamman a shugabancin da suka riƙe a baya. Sannan ya caccake su da cewar dukkanin waɗanda suka shiga cikin wannan jam'iyya ta haɗaka sun shiga ne da nufin buƙatar kansu ba don al'umma ba. A cewar Wike, a halin yanzu 'yan Najeriya sun waye, kuma babu wanda zai fito ya yaudare su da cewar ya fito ne domin ya cece su da sunan wata jam'iyya. Wike ya caccaki 'yan jam'iyyar adawar da cewar a baya a muƙamai da shugabancin da suka riƙe sun gaza wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu, wanda hakan ya sa suka fito tare da samar da sabuwar jam'iyya da nufin yaudarar al'umma 'yan Najeriya, wanda ya ce hakan ba za ta saɓu ba. Gwamnan jihar Osun ya tabbatar da cewar har yanzu yana nan cikin jam'iyyar PDP kuma ba zai sauya sheƙa daga cikinta ba. Gwamnan jihar Ademola Adeleke ya ce yana nan daram cikin jam'iyyar ta PDP. A wata sanarwa da ya fitar jiya Asabar, gwamnan ya jaddada mubaya'a ga jam'iyyar PDP, yana mai cewar har yanzu yana nan ciki a cikinta. Sannan ya ce ba zai fice daga cikin jam'iyyar ba, wadda ya samu nasarar zama gwamna a cikinta a zaɓen shekarar 2022. Ya ce ana ta yaɗa jita-jitar cewar zai fice daga jam'iyyar tasa tare da komawa jam'iyyar APC, sai dai ya ce ba zai sauya sheƙa ba, zai ci gaba da zama cikin jam'iyyar ta PDP. A cewarsa, ya mayar da hankali ne wajen cika alƙawura guda biyar da ya yi wa al'ummar jihar Osun domin samun nasara a kai. Wannan dai ba shi ne karo na farko da gwamnan ya ƙaryata labarin ficewarsa daga jam'iyyar PDP ba ko a kwanan nan. Sai dai a kwanan nan ana ta yaɗa jita-jitar ficewar wasu gwamnoni daga jam'iyyunsu tare da komawa sabuwar jam'iyyar ADC, wanda wasu ke ƙaryata hakan. Sabuwar jam'iyyar ADC dai tana ta kwasar manyan 'yan siyasa a Najeriya, wadda ake kallon tana iya zama barazana ga jam'iyya mai mulki ta APC, musamman a zaɓen 2027 da ke tafe. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba.
Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Obi ya yi watsi da sanarwar wato ya yi watsi da sanarwar da ake yaɗawa cewar zai yi wa Atiku Abubakar mataimaki a jam'iyyar PDP. Peter Obi ya ce zai yi takara ƙarƙashin wato zai sake yin takara ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 domin ya cancanta ya sake tsayawa. Yayin da aka tambaye shi ko zai yi wa Atiku mataimaki a zaɓen 2027, Obi ya ce ba wanda ya tattauna da shi akan haka, mutane ne suke tunanin haka, kuma mutane wato har ma ya buƙaci mutane da su yi watsi da haka. Tsohon gwamnan na jihar Anambra wanda ya bayyana cewar zai yi mubaya'a ga sabuwar jam'iyyar ADC ya fito ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. A shekarar 2023 ɗan takarar shugaban ƙasar ya yi takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party wanda bai samu nasara ba. Tuni dai 'yan siyasa da dama suka shiga jam'iyyar ADC da nufin ceto 'yan Najeriya wanda gwamnatin tarayya ta musanta. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar yana shirin sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta APC zuwa jam'iyyar ADC. A wata sanarwa da gwamnan ya wallafa, ya ce wasu mutane ne kawai suka ƙirƙiro labarin domin cimma wata manufa tasu ta daban. Zulum ya ce har yanzu yana nan cikin jam'iyyar APC kuma ba shi da niyya ta sauya sheƙa daga jam'iyyar ta APC zuwa sabuwar jam'iyyar ADC. A cewarsa ya samu labarin da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta cewar yana shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC tare da wasu gwamnoni biyar wanda zai jagorance su, wanda ya ce wannan labari ba gaskiya a cikinsa kuma ba shi da tushe balle makama, an ƙirƙire shi ne domin kawo ruɗani a cikin al'umma. A cewarsa har yanzu yana nan cikin jam'iyyar APC kuma yana ƙoƙari a ayyukansa domin ganin an samar da ci gaba a jihar Borno. A don haka gwamnan ya buƙaci al'umma da su yi watsi da labarin da ake yaɗawa cewar zai jagoranci wasu gwamnoni biyar domin komawa cikin jam'iyyar ADC. Shugaban sojin ƙasa na Najeriya ya jinjina wa gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani bisa ƙoƙarin da ya yi wajen ganin an kawo ƙarshen ta'addanci a jihar. Shugaban sojin na ƙasa Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya yaba wa gwamnan jihar na Kaduna bisa ƙoƙarin ganin jihar ta zauna lafiya. Da yake jawabi a ɗakin taro na Sir Kashim Ibrahim da ke Kaduna, Oluyede ya ce an samu ci gaba mai tarin yawa a jihar Kaduna bisa jagorancin gwamna Uba Sani. A cewarsa dabarun da gwamnan ya ɗauka ya sanya jihar ta zauna lafiya. Ya ƙara da cewa tun lokacin da Uba Sani ya zama gwamna a jihar Kaduna ake samun ci gaba da nasara a ɓangaren tsaro a jihar. Wuraren da ke da hatsari a baya kamar Birnin Gwari da babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja ta zauna lafiya a yanzu saɓanin baya da ake samun ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa. Shugaban sojin ya yaba wa gwamnan tare da bayyana jin daɗinsa dangane da karɓar da gwamnan ya yi wa bikin ranar sojin ƙasa ta Najeriya shekara 162. Haka kuma ya yaba masa bisa gudunmawar da yake baiwa sojin musamman a jihar Kaduna. Da yake mayar da jawabi, gwamna Uba Sani ya bayyana jin daɗinsa tare da shan alwashin ci gaba da taimakawa jami'an sojin musamman a jihar. To da kalnan wato da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran daren na wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.